Masifaffiyar ƙauna kashi na 29. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi, masha Allah. Ga mu cikin littafin Masifaffiyar Ƙauna kashi na 29, wadda ya samu rubutowa daga Maman Shukur. Har ila yau daga Taskar Ɗan Hamza kuke sauraron wannan daddaɗan labari mai nishaɗantarwa, ilmantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza. Ai sauraro lafiya. Ina tunani dai kam kamar dai ba ku manta da inda muka kwana ba a wadda ya gabata. To, ga dai Zara kan a hannun Tobi. Ba mu san dai ya lamarin zai kasance ba. Amma dai koma menene, mu je zuwa cikin labarin domin jin yadda za ta kasance. Bakinta na rawa ta ce, "No sex." Kan ta ƙarisa ma ya gyaɗa mata kai, ganin yadda jikinta ke rawa ya sa ya gyaɗa mata kai ya ce, "Yes, no sex, Joel." A hankali ta ƙarisa lalubo sauran kalmar da yake bakin nata ta ce, "Till after marriage." Ya gyaɗa mata kai ya ce, "Na amince." Bai jira ta ƙarisa ba, kawai ya kai hannun shi ƙasanta inda ya janye rigar nata zuwa sama ya fisge rigan ɗin. Rintsa idonta ta yi gamgam, duk da dai ɗakin akwai duhu, hakan bai hana shi ganin yadda ƙirjinta suke a ciccike manya ba, domin bata sa brazier ba. Ga kan ɗin kan nasin yayi wani irin kasantuwa, ya tsaya da kyau, sun fito wani irin mugun kyau suka yi masa. Zuciyar shi ya fara wasan tsere a this moment ɗin, har yana jin wani irin yanayi ba zai iya jira ba, waiting for too long now. Hannun shi ya kai ya ɗora a kan kafaɗunta inda ya riƙo hannun da kyau, a hankali ya gangara ya zuwa ƙasa. Murya can ƙasa ya ce, "I love you, Zara." Sannan a hankali ya ƙarisa both hannayen nata duka ya kai su ya ɗaga su sama. Har lokacin tana damƙe da idanunta gam. Manna hannayen nan nata biyu ya kawai a bango, hakan ya sa ya mata position da ya sa ta chest ɗinta ya fito out da kyau sosai. Ƙirjin nan nata sun wani irin kyau, sun yi pushing front sosai sosai yadda yake da buƙata, yadda ya kamata, yadda ya kamata. Sannan ya matse hannayen nan nata gam a bango da hannun shi ɗaya, yadda koma menene ba za ta iya ƙwace kanta ba. Sannu a hankali ya fara yi mata kiss tun daga goshinta ya gangara har zuwa breast ɗinta yana, "I love you, Zara," har zuwa cibiyarta. Sannan ya sakar mata wani irin kiss tsakanin ƙirjinta da ƙirjinta har zuwa ya gangaro cibiyanta. Wani irin ajiyar zuciya ta sauke tare da motsi da ƙafafuwanta wadda suke ƙasa. Ya ci gaba da yi mata kiss har zuwa can ƙasa, bai da wani abin da ba shi ba. Ya kamo cibiyar wadda bai da girma sosai kafin ya ɗaga kanshi yana tunani idan ya damƙe su, ya damƙe ƙirjinta a wannan lokaci. He is just praying ma kawai Allah dai ya sa kar ya tsinka ma yarinyar nan 'yar mutane ƙirjinta. Yana gama wannan tunani bai yi wata wata ba, da wani irin muguwar gudu da sauri ya wani irin danna kanshi zuwa tsakiyar ƙirjin nata, inda ya kamo na hagu yana jan nipple ɗin nan na dama, yayin da ya kai ɗaya bakin shi, ɗaya kuma na nan da free hand ɗin shi ya damƙe na daman ɗin, yadda yake jin wani irin yanayi da all power shi ya matse. Da wani irin mugun ƙara ta sa ihu, "Wayyo Allah, nono na!" Tana ƙoƙarin fisge hannunta, amma ina, ko alamun samun nasara bata gani ba a tattare da haka. Cizon lips ɗinta take yi tana, "Oh my God," tana ƙara wani irin banƙarewa. Ta yi magana tana jin wani kalan fitsari, bata gama sanin ba fitsari ba ne wannan, this is the feeling, this is the feeling ba. Idan dai har ana sha maka ƙirji ana matse ɗaya, to sai a yau ne ta ji hakan. Tana jin ga baki ɗaya ƙasanta yana mata wani yanayi, alamun za ta yi fitsari. Akwai kuma wani kalan shaf shaf na daɗi da zai zo mata a tare da yadda za ta ji ba ta so in ta daina ji. Sake rintsa idanunta ta yi gamjin, har wani gurnani yake mata, yana inda ya sakar mata kan nonon yana numfashi akan ɗayan ɗin, yana sha, yana ƙara sa mata stick ɗin shi a jikinta wanda bai cire mata wandon ba. Wani irin rawa bakinta yake ji, take yi kamar za ta yi ihu, domin ji take kamar kanta da jikinta ba za su iya ɗaukar duk abin nan na feeling ɗin da take ji ba. So take ta yi masa kuka, amma ina, ta nemi kukan ta rasa. Wallahi ita da kuka baya mata wuya, amma yau kuka ya gagare ta. Kawai dai daɗi take ji. Kun.
Daɗi take ji, kuma kunyan yadda Tobi ke sha mata nono take ji. Anya wai shi bai da kunya ne? Yadda yake sha kaɗai yana nishi ne, yana tattauna kai, yana zuƙa, zaka san cewa wannan original asalin mayan nono ne Tobin nan ba kaɗan kaɗan ba. A hakan ko ya ci gaba da shan ɗaya yana jan kan ɗaya tamkar zai cire ta sa ta kurma ihu ana ruwan sama ba kaɗan ba. Ya Tobi, my bobs. Ta kasa ƙarisa magana, hakan ya sa kawai ya sake gana mata wani irin light nipple na cizo wadda ya sa ta sake wani irin ƙaran nishi. It's so sweet, it's so sweet. Matse kafafuwanta take yi wadda suka fara rawa tana neman zubewa ƙasa, hakan ya sa ya ɗauke ta still dai kan gadon ɗin ya jefa ta. Har zuwa lokacin bakin shi na nan akan nonon yana sha. Ya kai ta gado ya haura kanta ya kwanta, sannan yana ci gaba da sha yana gurnani kaman wani rago. Ya mai da bakin shi kan right na daman ɗin wadda shi ma ya fara matsa na hagun da bata gama hakan ɗin ba. A hankali a hankali yana ƙara danna mata abin ɗin akan wandonta wadda ya ji ya gama jiƙewa sosai. Wani irin banƙarewa take yi tana wani irin shishillawa kana shishilla ƙafa. Ganin hakan ne Tobi na neman kashe ta, bata sanya aka yi ba, kawai ta dai ji ta ɗaura hannunta ne akan kanshi inda ta ƙara danna kanshi akan ƙirjin nata da yake sha. Murya can ƙasa take cewa, "That is long gone. Don't stop, ya Tobi, don't stop, it's so sweet." Wani irin mugun energy ne ya zo masa na wannan kalmomi da ta yi magana da su wadda ya sa ya ci gaba da lugude yana neman cire mata ƙananan kan nipple ɗin nan nata kamar wadda wani mahaukacin yunwa ya kama shi. Hakan ya sa ta ƙara ihun daɗi sosai da sosai da dukkanin ƙarfinta. Ya kai awa guda yana sha mata wurin kamar wani aljanin nono, sai kuma ta fara kuka domin a halin yanzu sun fara zafi. Ya gama ciccije mata kan nono ya tattaune su san ran shi. Ya Tobi, please stop, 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 yanzu kan yana mini zafi. Ajiyar zuciya ya sauke yana jin wani irin yanayi a hankali, ba wai dan ya so ya bari ko ya gaji ba, amma dai haka ya haƙura. I'm not okay. Girgiza mai kai ta kawai ya zau ya gangara zuwa ƙasanta, hannun shi na kan waist ɗinta zai cire mata wando. Fashewa da kuka ta yi ta riƙe hannun shi cikin muryarta da baya fita da kyau ta ce, "What are you doing, ya Tobi? We say no sex sai after wedding." Murya can ƙasa wadda ta gama disashewa ya ce, "I want to feed on your pussy." Wani irin yar ta ji jikinta ya bata, bata san lokacin da ta sake shi ba ta ɗora hannunta kan fuskanta saboda wani irin kunyan da ya bata. Tsigar jikinta na ƙara tashi. Tobi ba shi da kunya ko kaɗan, kuma in duk in yana mata maganan iskanci sai ta ji tsigar jikinta na tashi yana mata wani irin yam yam. Bata ankara ba sai kawai ji ta yi ya jefar da wandon, dama kuma bata saka pant ba. Kafin ta yi tunanin wani abu ta ji Tobi a tsakanin ƙafafuwanta ya riƙe ƙafafuwanta gam. Kawai ta ji ya ɗora kanshi a wajen ya fara shan ruwan da ta ɓata kanta da shi. Ya danna dukkanin bakin shi a wajen yana zuƙe-zuƙe. Wani uban ihu ta sake tare da wani irin nishi. Ya yunƙura za ta yi saving na kanta. Ina ya ƙara danna bakin shi a ciki yana sucking ɗinta har can ƙasa wadda ya sa kawai ta sake fitsari sha. Ai kuwa sai a kan fuskan shi sosai da sosai jikinta na wani irin vibrating tana nishi kamar za ta mutu. Ciro kan shi ya sosai yana murmushi inda ya ja bargon gadon ya goge fuskan shi ta ya haura kan gadon. Har lokacin vibrating jikinta yake. Ya jawo ta jikin shi ya rungume ta a hankali ya ce, "Come here." Rungumar ta ya tsamtsam a jikin shi ganin yadda jikinta ke vibrating kamar za ta suma. Ya yi murmushi ganin matar nashi is lazy, wato asalin JJC ce daga fara head har kawai ta sake masa wani irin abin nan haka. Ajiyar zuciya ta dinga saukewa a jikin shi tana kankame da shi sosai sai da ya ji ta soma dawowa daidai. Ya kai bakin shi kan kunnenta a hankali ya ce, "I can't get enough of your wannan juice ɗin nan na pussy ɗinki, Zara. I wanted to go down on you for hours. I love the way you taste down there." Ya yi magana yana ɗan laso kunnenta. Da sauri ta kai hannu ta tare da ragowar ƙarfin da yake jikinta ta ture bakin shi ta Ɗora hannunta akan kunnenta don yana so mai mata magana a kunne, tsigar jikinta ke tashi. Turo baki ta tana ƙara narkewa a jikin shi, haɗe da ƙara manna masa ƙirjin nan nata a ƙirjin shi. Limshe idanun shi yayi tare da murmushi, sannan gentle ya kama hannunta da ta ɗora akan kunnenta, ya kai ƙasa ya ɗora akan disc ɗin nashi da har lokacin yake miƙe samɓal yana ta numfashi. Ya ɗora hannunta a kai ya matse gam ba tare da ya sake ba, domin ya san za ta zame hannunta da zaran ya hakan ɗin. Murya can ƙasa ce, "Please Zara, please ki taimake ni, let me release some juice." Cikin tsananin buƙata ya yi magana yana gyara riƙon hannun nata akan nashi. Jan hannun nata sama kawai da ƙasa ya fara ta yake ce mata, "Like that Zara, please, that feel good, ki min yadda ya kamata baby." Yana magana ya cire hannun shi. Cusa kanta ta yi a ƙirjin shi ta fara yi masa abin da ya buƙata a hankali cike da kunya. Yadda take masa ba ƙaramin daɗi ya ji ba, domin hannunta ya yi zufa sosai, ga kuma rifin na abin da ke tafiya. Daga nan ko wajen sai hakan ya haɗu da wani irin yanayi, ya bashi wani irin abin da bai taɓa tunani ba, wanda ya sa ya kasa shiru, yana wani irin ƙara banƙaro mata haɗi da ɗora kanshi kan ƙirjinta yana nishi sosai. "Holy Joel, this feel good, ci gaba da yi sosai." Ganin kamar zai mutu ne yasa ya sake ta, ya ja ƙafafuwanta, wadda ya sa hakan ta yi flat a kan gadon, ya zo kawai ta samanta ya sa a tsakanin cinyoyinta. Muryar shi na rawa yake cewa, "Open your mouth Joel, let me feed you lollipop." Inda ya kai abin kan fuskanta yana shafa mata. Limshe idanunta ta yi da sauri, tana jin wani irin yam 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 a jikinta, bata san ya aka yi ya aka yi ba inda ta ji shi akan lips ɗinta. Kawai ta ji ta buɗe baki. Shi kuma Tobi kamar jira yake ya danna bananar nashi a cikin bakinta yana sambatu, inda yake jin wani yanayi. "Oh my God, shock me Zara, I want to poke this your small baby mouth." Ya yi magana yana ƙara danna mata, wadda ji ta yi kamar za ta yi amai. Yau dai ta ga ta kanta, ko da wasa ba za ta ƙara bari ya kawo ta gidan shi ba. Sai da aka kai mintuna 20 zuwa da 5 tana sha, amma ya ƙi kawowa. Sai da ya ga ta galabaita iya galabaita, ya bar ta ya kwanta jikinta inda yake matse da ita. Wani kalan bacci mai daɗi ne ya gaba da su baki ɗaya, inda ya lalubo ƙirjinta ya kama gam, sai ruwan sama ake. Zara za ta iya cewa tun da take bata taɓa bacci mai daɗi irin na yau ba a rayuwarta. Yunwa ne ya farkar da ita daga baccin nan. Buɗe idanunta ta yi a hankali, ta ga gabaki ɗaya tana nan a jikin shi tsirara kamar yadda shi ma yake. Hannun shi na nan akan ƙirjinta da saji suna mata zafi da ciwo. Cire hannunta ta yi a hannun shi ta yi a hankali, sannan ta lallaɓa ta cire jikinta daga nashi ba tare da ta bari ta yi making na any sound ba. Ta wuce ta sauka a hankali tana neme nemen kayanta a ƙasa, bata gani ba. Ƙofan da take kyautata zaton shine na banɗaki ta buɗe ta shiga, ta maida ta rufe. Ruwan zafi ta haɗa ta yi wanka, tana mamakin abin da Tobi ya mata. Wankan ma wankan tsarki ta yi. In short, banɗakin da ta gani ta tawul da yake wurin ta ɗauka ta ɗaura, ta ɗauki ƙaramin tawul tana goge gashinta da ya jiƙe da ruwa. Inda ta fito ta je neman kayanta, amma kamar munafuka bata gani ba, haka yasa ta wuce bakin ƙofar fita. Buɗe ƙofa ta yi, ta sauko ƙasa ta shiga taɓe-taɓe a ƙofar, bata san me ta taɓa ba, kawai ta ga ya buɗu da sauri ta sauko ƙasa. Fridge ɗin da ke dining, wurin dining ɗin da fridge ta duba, babu wani abinci na ci sai yogurt. Hakan yasa ta ciro ta buɗe ta shiga ci, ta buɗe ƙofa ta shige kicin ɗin saboda yunwan da take ji. Ruwan nan ya ɗan ragu amma yayyafi ake sosai. Kankace menene, cikin mintunan da ba za su wuce 40 ba ta dafa lafiyayyen spaghettin da ya ji kifi da ta gani a fridge. Ta ɗauko kula ta zuba a ciki, ta kawo dining ta ajiye, ta ɗeba a ƙaramin plate ta zauna tana ci a falon ɗin, tana ci da cokali. A hankali tana ƙara bin falon da kallo ganin yadda ya kyau ya haɗu. Ƙamshin da yake ji ne kaɗai ta ji, ƙamshin shi da ta ji ne ta ɗago kai. Ido biyu suka yi da shi, yana sanye da wani black boxer kaɗai, daga gani ya yi wanka ne ya taho, yana murmushi a shagwaɓe ya ce, I'm very hungry, wifey. Ya yi magana yana zama kusa da ita yana kallon ta yadda ta kasa haɗa ido da shi. Sosai da sosai yake binta da kallo yadda ta yi wani irin haske bau. Lips ɗinta nan sun yi pink. Ga gashinta da suka lalleko ta tawul ɗin nan da ta rufe kanta da shi. A hankali ya kai hannun shi ya ja tawul ɗin nan, wadda ya sa tilin gashinta suka gama saukowa saboda ruwa da suka zubo. Ta kalle shi, sai kuma ta turo baki. Ganin ita yake kallo ya sa ta sauke kanta ƙasa. Murmushi ya mata ya ce, "I love you. Ina kallon kanki ina haka, ina matuƙar son shi sosai. I love you. Now feed me." Maƙe masa kafaɗa ta, wadda hakan ya sa ya ce, ya zaro ido ya ce, "Feed me or I disvirgin your vagina yanzun nan." Da sauri ta juyo ta ɗebo a hankali ta kai bakin shi tana kallon shi ƙasa ƙasa. A hankali ya buɗe bakin shi yana kallon ta. A ɗan kaɗan ta sa masa abincin a baki, da sauri ya tauna, jin yadda ya yi daɗi ya ce, "You are the best cook, Zara." Second spoon ta ɗebo ta kai masa bakin nan nashi, a hankali ya buɗe ba tare da ya bari ta lura ba. Kawai hannun shi ta ji ya sauka a wuyanta, wadda ya kamo ƙirjinta yana shafawa. Rintsa idonta ta yi, murya can ƙasa ya ce, "Please, it's mine now. I love it." Tana ji tana gani ta dinga feeding ɗin shi yana jagwalgwala mata nonon ta bilhaƙi. Bayan sun gama kuwa cinyewa ne, da kanshi ya karɓi roban ya je ya ƙaro musu ya feeding ɗinta. A haka suka gama suka ƙoshi, ya ɗaga ta ya ce, "Mu koma ki saka kaya." Tashi ta yi a hankali, sai kawai ta ga ya ɗauke ta suka haura sama. Ɓangaren kaya suka shiga, ya ware wani ɓangare inda ya jera mata brassiere da kuma underwears da dai sauransu da pant. Kowanne ɓangaren su daban. Ya ciro mata wanda suke nan yanayin da suke wurin ya bata, sannan ya ce, "Put this on." Ya wuce side ɗin shi ya ɗauko mata wani comfortable T-shirt ɗin shi babba ya ce, "Then you put this on. Sai kuma sallah ko?" Ya koma gefe ya tsaya, kayan na hannun shi. Satar kallon shi ta ɗan ya haɗa ido suka yi, ya ce, "What?" Ɗauke kai ta yi da sauri kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, "You should excuse me, oh, I want, excuse me, I want to change." Wani kalan murmushi ya can ya ce, "Change or I will come there and help you." Yanda ya maganan ne ya sa ta kalle shi, ya ɗage mata gira ɗaya, ya mata kyau sosai. "You know, I haven't seen you a haka." Menene wani abu? Ɗazu bayan na riga na gama ganin ki a haka, duk da duhu ne. So don haka a halin yanzu ki bar ni in kalli abina da kyau. Ya yi magana yana tsotson lips ɗin shi. Ita wallahi bata taɓa sanin Tobi haka yake ba. Kasa koda motsi kawai ta yi a haka. Ganin hakan ne yasa ya taho a hankali inda ta fara ja da baya, yana binta har ta ƙarisa ta jikin bango. Za ta gudu ya mata rumfa, ta ya mata rumfa sosai da sosai. Ta kasa koda motsi, sai dai gabanta da ke faɗuwa. Ta rasa me za ta yi, hawaye ya taru a idonta. A hankali ta ce, "I want to go to back to school, please." Murya can ƙasa yake kallon yadda bakinta ke rawa ya ce, "You are sleeping in your husband house today. I'm taking you back to school tomorrow Monday in the morning." Daidai nan ga hawaye sharshar. A hankali ya kai yatsan shi ya sharce hawayen ya ce, "Oh my wife, my baby." Gentle kuma ya ce, "Stop crying or I kiss and have you here." Haɗiye kukan nan ta ko tari bata ƙara ba. Sannan a hankali ya kai hannun shi kan igiyan rigan da ta sa da tawul ɗin nan ya ce, "Ki cire su, so nake na kalle ki a haka. I want to see my wife. I want to look at all the goody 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 kayanki you have." Ya yi magana yana warware kullin, a hankali ya sake. Hakan ya sa rigan ta rabe gida biyu. Baya ganin ƙirjin nan nata, amma tun daga yanayin zaman su kawai da suke nan da wurin zaman sun ya fahimci lallai komai yayi yana gani ya kamata. Gashi nan komai fari fat. Yatsar shi ɗaya kawai ya ɗora a kan gabanta yana kallon fuskarta yadda kanta ke ƙasa. Ya shafo wajen cikin wani irin yanayi na sexy voice ya ce, "I shook this and you did not last, Zara. You just da wurwuri kawai kika kawo ruwa on my face." Kasa koda motsi ta yi, ta sandare a wurin, ƙirjinta na bugu da sauri-sauri, tsigar jikinta na mahaukacin tashi. Yatsansa ya jawo sama kamar yana mata susan ƙadangare ne har zuwa cibiyarta. "Do you know that you have a very very kyakkyawan navel, Zara?" Sannu a hankali ya ci gaba da jan hannunsa zuwa can ƙasan nata har zuwa ya haura ya gangaro zuwa kafaɗunta, kamar ba zai Ba zai yi ba. Yana wani irin saukar da hannunsa inda yake saukowa zuwa kafaɗunta. Sharaf suka zube a ƙasa inda ya cire kayan ɗin har tawul ɗin. Ta yi wani irin jan numfashi tare da maƙale kanta a jikin bango da haɗi da limshe ido, tana nishi da sauri-sauri. Tun daga kan yatsanta ya bi da kallo har zuwa kan gabanta da kuma ƙirjinta, wadda this is the first time da yake ganin su a cikin haske. Duk girman su ko alamun faɗuwa babu a tare da su, suna nan a tsaye-tsaye gam-gam, ga kan nan sun wani irin tasowa. Lashe baki yayi sosai ya kai fuskar shi setin nata ya ce, "Kina matuƙar firgita ni, kina matuƙar sa ni in ji muguwar sha'awa sosai a duk lokacin da na kasance da ke, a duk lokacin da na ganki kusa da ni Zara. Ƙirjinki suna matuƙar yi min kyau, nipple ɗinki sun yi kyau kamar na ta shan su." Ya yi magana yana kai yatsan shi zuwa kai wadda ya ɗan zagaye a kai da ja. Da sauri ta sake wani irin nishi kan fuskan shi, idanuwanta na limshe. Ya ci gaba da yin wasa da su da kyau, yana matse su, yana kallon fuskanta da yanayin reaction ɗinta. Wani iri ta yi da fuska saboda zafi da ta ji da kuma daɗi da ta ji duka, ta buɗe baki. Light kiss ya sakar mata cikin wata irin voice wacce daga shi sai ita za su ji me yake faɗa suke faɗi. Ya ce, "Your boobs sun yi ba kaɗan ba, sun gaji, su ma suna son hutu ko? Should I shock them?" Bata sanya aka yi ba, kawai ta samu kanta da gyaɗa masa kai alamar eh yayi. Wani mahaukacin ɗauka ya mata sai da ta firgita. Kan kujeran da yake kusa da su ya kwantar da ita, ya hauro kanta, bai yi wata wata bai kama ƙirjin nan nata da hannun shi ya kai bakin shi yana zuƙa. Wannan kan wannan ya fi zaƙi kuwa ba kaɗan ba, inda yake wasa da ɗaya yana shan ɗaya. Ta fara wani ihu sosai na daɗi, sai nishi take da ƙara banƙarewa, gurnani take yi, shi ma hakan yake. Da a ce za a ce mata amma an yi ma Tobi asiri da nono ne, to tabbas za ta amince. Neman cire mata nono yake daga ƙirjinta domin ya huta. Tun suna kan kujera har sai da suka faɗo ƙasa take neman ta ƙwace nononta saboda jin yadda yake neman kashe ta, amma ya ƙi barinta. Nishi yake da kuka da abubuwa kamar wani jariri, yana wani irin daddanna mata abin nashi a gabanta, duk da bai yi yunƙurin sakawa ba. Sai da suka ji ana kiran la'asar suka dawo nutsuwansu, wadda ko azahar ɗin ma ba su yi ba, kafin da ƙyar ya iya barinta ya ja ta ya sa ta a jikinsa. Awa 2 yana sha mata nono, kan nonuwanta duk suna mata zafi kamar menene da ciwo. Sai da ya bata lokaci sannan ya ɗaga ta ya fito ya yi bayi da ita har da ɗan faɗan shi inda suka zo, amma ya nuna mata shi fa ba wani waye, haƙuri kawai za ta yi. A haka ta yi haƙuri ya mata wanka tas, suka yi wankan tsarki tare suka fito suka dawo ɓangaren kaya. Brazier ya saka mata yana kallon yadda ƙirjinta suke inda suka kasance, sannan ya saka mata pant, ya saka mata riga ma suka fito, ya bata hijabinta ta sa suka yi sallah. Bayan idar da sallah ne ta ga ya tashi ya fice falo. Ta yi shiru tana tunanin abubuwan da suka yi da Tobi wadda ya tsaya mata a rai sosai. Murmushi kawai ta har cikin ranta tana jin wani irin mahaukacin son Tobi a ranta. Tashi ta yi tana kallon yadda suka yi kace-kace da gadon nan. Hijabin jikinta ta cire tana ganin yadda daga ita sai wannan matsiyacin fanti da brazier ɗin, sai kuma t-shirt ɗin shi wadda iyakaci cinyarta. Bata damu ba ta wuce ta cire bargo da zanin gadon nan ta cire har da filullukan ɗin saboda sun ɓata zanin gadon ɗin da fitsarin da bata san na menene ba wadda take yi. Saukar da su ƙasa ta yi ta wuce ta je ɓangaren kayan zannuwa, inda a nan ne ta je ta ga zannuwan gado a jere da barguna haɗaɗɗu irin na 'yan Malaysia. Ta ɗauko wani ruwan milik mai matuƙar kyau setin shi, ta zo ta fito da shi ta shimfiɗa a gadon, ta tsugunna ta kwashe wancan ta shigar da su ɓangaren kayan da, sannan ta dawo tana kallon gadon. Ɗauke kai kawai ta yi da sauri tunowa da abin da Tobi ya mata akan wannan gadon. Sannu a hankali ta juya ta wuce ta zauna tare da ɗaukar wayanta. Miss call ta gani na Maryam, da sauri ta kira ta back. Kafin ma ta yi magana Maryam ta ce, "'Yan mata, wai haka ake bin miji ne babu sallamar mutum? Wannan wani irin abu ne don Allah?" Hararen wayan ta sai kuma ta turo baki kamar tana ganin ta, tace, "Ni ma wallahi ban san wani wuri zai kai ni ba ai, amma dai zan dawo ba da jimawa ba." Wani irin muguwar dariya Maryam ta tuntsire da ita tace, "You are dreaming, Zara.
Ke da dawowa ai sai gobe. Ina gaya miki wannan, abeg ki bar wannan wasa, ki kasance da mijinki, ki mishi abin da yake ma yake buƙata, na gaya miki. Amma dai an yi posting a group cewa gobe muna da lecture na safiya. Wai muna da lecture, eh, na safiya ƙarfe 11 muke da lecture gobe. So don haka ki ji daɗin ki, kar ki damu. Ya mammatse min ke yadda ya kamata. Da bai ta katse ƙawan tana dariya sosai. Turo baki ta tana hararan wayan, sannan ta jinginu da gado tana ƙoƙarin kwanciya. Wayan ta ya shiga ƙara, ta duba ta ga Grand Nani ne. Ta ɗauka ta kai wayan kunnenta ta ce, "Haba diyar arziki, yau koma a neme mu?" A kunyace ta rufe fuskanta ta ce, "Ki haƙuri Grand Nani, ai class muka je." Grand Nani ta ce, "Ok, to Allah ya ba da sa'a, ki yi ki gama karatun nan ki tafi gidan mijinki. Wallahi ai yanzu saura wata 3 duka duka ne, wata 3 kuma, wata 3 ma an fara ci ai kaman gobe ne. Yanzu dai kin shanye wannan magungunan ne?" A hankali ta ce, A saura kaɗan." Cike da damuwa ta ce, "Kin ga ni fa na ina ta tunanin mijin nan naki bai zo ya ci abinci ba. Na kira shi ya ce wai ya je wani meeting ne yau, amma dai ya zo wajenki taɗi a school jiya ko?" A kunyace ta ce, Grand Nani." "Yauwa, to haka nake so. Zara, ki riƙe yaron nan da matuƙar kyau. Tajuddin yana matuƙar son ki, yana miki zazzafar soyayya. Ki kula da mijinki, ki gwada masa so da ƙauna, don yana miki gata ba kaɗan ba, zai kula da ke a rayuwar nan. Kina ji na ko? Kullum 'yar saƙon nan na ɗan text irin na soyayyan nan a yi mishi na safiya da na rana da na dare, kin ga uku kenan. Dan Allah ki kula. Kina gama school a yi biki, duk nursing su Rahama da Rayyana ba zan bari ma su je su hana ki kwana ba. In ana kai ki za a dawo da su, ba wadda zai kwana. Tajuddin zan bar wa matan shi ya more abin shi." A kunyace ta ce, "Kai Grand Nani, ana kira na, sai an jima." Dariya kawai ta yi ta ce, "Ai kaji abin matsala na da ke yarinya, sai uban kunya. Gashi Allah ya haɗa ki da mijin da bai san kunya ba. Waye ya ce ma bayarben namiji yana da kunya? In dai akan matan shi ne bai da kunya. To ni dai babu ruwa na Yarabawa. So don haka shawari nake baki, ki zage damtse. Ni dai sai an jima, ki gaishe min da Maryam." A hankali ta ce za ta ji, sannan suka katse waya daidai lokacin da aka buɗe ƙofar ɗaki. Tobi ne ya shigo yana kallon ta. Murmushi ya riƙe da jaka sosai inda ya ga rigan shi na jikinta ya mata kyau. Dubi yadda ƙirjinta suka cika rigan nan dam kamar za su tsaga. Shi da idan ya kalli ƙirjin nan yana jin wani yanayi. Ga gashin nan nata da har yanzu suke a sake suna taɓa bayanta, sun yi matuƙar kyau kamar wata 'yar Atlanta. Mai da ƙofar ya rufe, ya shigo ciki yana kallon ta kamar yadda take kallon shi. Gani ta yi kawai, gani ya kai ta tashi da sauri ta faɗa jikin shi ta rungume shi gamgam. Ita kanta bata san me yasa ta mishi haka ba, amma wani irin shauƙin san shi take ji yana kama ta. Shafa bayan ta yayi a hankali da murmushi. Murya can ƙasa ya ce, "I love you too, Zara my jewel." Murmushi sosai ta yi, sannan ta ɗago kanta ta kalle shi. Ɗaga mata gira ɗaya ya ce, "Yes, I know you love me and I love you more, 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 more and more, Zara. If anything should happen to you, I will die wallahi." Murmushi ta ƙara yi, sai kawai ta kai hannunta ta shafo kwantaccen sajen da ke fuskansa ta ce, "I love you, Aremo Oluwa Tajuddin Adewale Tobi." Hannun shi da babu komai shi ma ya kai ya shafi lips ɗinta ya ce, "And I love you, Queen Fatima Zara Muhammad." Murmushi ta yi tana kallon shi har lokacin, sannan ta ce, "My heart will forever beat for you." A hankali ya ce, "My heart and my soul, my everything will forever beat for only you, Zara Muhammad." To, ni kuma na ce baba yau. A hankali ta ce, "I promise to you to love you and to love you, to love you and to love you unconditionally, Oluwa Tobi." A hankali ya ce, "I promise to you, Zara, and I love you and to love and to love you regardless of anything and everything, Fatima Zara." Maganan da bata iya ƙarisawa ba kenan. Sauraron nashi da ta yi, hawaye ne kawai suka zubo daga idanunta. Limshe ido ta yi ta ƙara rungume shi gamgam, ba ta so ta yi kuka. Sannan a hankali ta ce, "You are my only father and only mother I have. You take care of me before anyone, and I promise to stand by you.
Support you and care for you fiye da tunaninka, Oluwatobi. Allah sarki. Yana kallonta yayin da idon shi sun soma canja launi, ya ce, "I promise to always be your." Duka duka nan zan dakata. Wannan kalaman soyayyan sun yi yawa, ni ma zan je na yi watawa, sai mun haɗu a kashi na gaba.